بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ya halicce mu kuma shi ya shiryar da mu muka shiga cikin addinin Musulunci, kuma shi ya ɗora mu akan wannan. Da farko ina roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu ganin kai a dukkan abin da za mu yi a rayuwa. Koyaushe mu yadda shi ne ya so, kuma shi ya mana ihsani, kuma shi ya yadda mu yi, kuma ya sa mu yi saboda shi, khalisan liwajhihi, ya zama babu sofa ne a cikin abin da muke yi na son zuciya. Na biyu, ina jan hankali na ɗalibai wanda suka gama karatu, mu sani mal ilmu illa al'amalu bihi. Ilimi ba wani abu ba ne sai aiki da shi. To kowanne ya yi ƙoƙari abin da ya koya ya yi aiki da shi a rayuwarsa da ta iyalinsa a lokacin da ake zaune lafiya cikin inuwa. Sannan kuma da lokacin da aiki da karatu ya huya, lokacin da aka shiga wato lokaci mai rintsi na wani abu da ita so na watan kwaram. Musan watan kwaram ɗaya ike, to a lokacin karatu yake fitowa. Ba kowa ne zai yi karatu watan kwaram ita so ya zama karatun ya fito a nan, shi ma sai ya ajiye karatun gefe ɗaya ya yi abin da ya ga dama. To a karatu a irin wannan yake da amfani, lallai mu kula da wannan, musamman a zaman aure, inda shaiɗan kullum sai an sa masa karaga ta iblisci, ya zauna kuma ya raba iblisai duniya, ya ba su aiki, wanda ko kisan kai suka sa aka yi baya farin ciki, sai dai in an kashe aure. To ran nan wannan da ya sa aka kashe aure shine muƙarrabi, shine na kusa. To abin da yake da irin wannan akwai haɗari. In abu ita so, shaiɗan zai shiga sosai, ya matsa, wato ya matsa lamba, ya sa ƙaimi, sai ya tabbatar auren ya mutu. To a lokacin da namijin da macen ya kamata su nutsu sama da yadda suke yi a da. To wannan shine abin da nake jan hankali. Sannan mu zama wato mafi alherin jakadu na ita makarantar, wanda zai zama duk inda ɗaliban wannan makaranta suka zauna ko suka je suka aka duba zaman aurensu, zai zama sun ba da saƙo ga duniya dangane da makarantar. Sannan abu na huɗu, ina jan hankalinmu a kan cewa abin da ake la'akari da shi dangane da abin da aka sa a gaba, kaifiya, yanayin abin da ake, wato quality na abu, ba wai quantity yawa ake buƙata ba. Duk da dai an sami yawa a wannan ɗan tsakanin, an samu mutum 700 da wani abu, to mun gode Allah subhanahu wa ta'ala. 'Yan kan kawai da aka samu, da su kaɗai muka samu ma, to sai mu wato sai mu yi sujada ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wata rana ba na mantawa, an yi taro a nan Kano akan wata hukuma da take ba da gudunmawa, sai waɗansu suka tashi suka yi ƙalubale akan cewa sun raina gudunmawar da aka bayar. Aka lissafa mutanen da suka amfana, sai suka ce, meye wannan?
Abin mamaki sai ga wani consultant daga jihar Lagos, ba musulmi ba ne, sai ya ce ai duk faɗin jihar Kano da za a samu mutum 10 kaɗai su amfana ya isa. Ya ce ku ba musulmi ba ne, ku rubuta da Badar da aka yi, mutum nawa ne suka je Badar? 313, amma me suka yi? Ya ce to ku dinga lura, ba yawa ake buƙata ba kai, wato kwalitin mutanen in suka yi, yaɗuwar da abin zai yi da inda zai shiga yana da yawa. To da mun gode Allah subhanahu ta'ala akan wannan, wanda Annabi alaihi salam yana gaya mana la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah ya shirye mutum ɗaya ta hanyar ka yafi jajayen raƙuma a yanzu, ya fi ka zama kana da jiragen ruwa manya-manya irin mela ɗin nan. Saboda haka a ƙarshe dai muna godiya ga dukkan wanda yake bawa wannan makaranta tallafi, ko da da goyon baya ne a zuci bai furta wato a bakinsa ma an ji ba, da wanda ya aiki da gaɓarsa da basirarsa da abin da Allah ya hore masa, kowanne Allah ya saka da gidan aljanna. Kuma karatu da aka yi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa karatun zai taimake mu ala da'atillahi da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wa karatun albarka, Allah ya sa wa makarantar albarka, Allah kuma ya raya makarantar nan, kuma ya raya masu raya ta, raya masu tallafa mata da shawarwari da dukkan abin da Allah ya hore. Allah taimaka da alheri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.